Ai ni wannan sana'a ta soya waina, tun da na taso ina yaro a gidanmu, sana'ar da na taso kenan na tarar. Har na zo na koya, na fara, na iya, har nake yi. Zan kai shekara 10 ina yin wannan sana'ar da kaina. Daga gwangwani huɗu muka fara wannan sana'ar. A hankali a hankali Allah ya taimaka mana muka zo muke yi haka. Mata sun fi ra'ayin yin wannan sana'ar. Shi namiji idan zai yi wannan sana'a gani ke kamar ko ya ci baya ko ya koma baya. Muna koya wa mutane sosai. Idan kamar suka zo suka tambaya za a koya musu, ana koya musu. Akwai wanda ma suka zo suna tare da mu, suka iya ma suna iya tafiya. Ka soya, ka irga, ka ga babu kuɗin ko ka ga ba riba haka, sai a hankali dai a hankali har ka gano menene matsala. Irin wayannan ƙalubalen ma da ana fuskantar su. To nasarori dai alhamdulillahi, tunda ni tun na taso mahaifina ya rasu, na dage da sana'an nan, da ita muke rufa kanmu asiri, mu ci mu sha, mu samu muhalli dai a cikinta. Kaga wannan ma ai kaɗai babban nasara ce. Shawarar da zan ba wa matasa, su zo su koyi sana'ar wainar fulawa, su kama ta, domin ta ishe su komai. Ni na gani a kaina. Ni shawarar da zan ba matasa 'yan uwana maza kenan. Ana samun irin wannan ƙalubalen ai ta rayuwa, ka san kuma ko me za ka yi, ba dole ne sai kowa ya so ka ba, ya yabe ka yanda ya dace. Wani zai yabe ka, wani kuma zai tsine ma haka kawai ma ba abin da kai wa mutum. Zai iya kasancewa kawai ya ji jinin ku bai haɗu ba, ya ga abin da kake ma bai dace ba. Amma kan a samu wanda zai kushe ka, za a samu wanda zai yabe ka da yawa.